Idan aka samu irin waɗannan abubuwan da za su faru, misali ga ruwa, ga laka, ga duhu, ga sauransu, wanda zai iya janyowa mutane su shiga cikin wani irin yanayi, to sai aka ce babu laifi, ijtihadi na malamai, cewa a haɗa sallah a irin wannan yanayin. To amma haka kawai babu laka, ba duhu, ba komai, mutane su yi ta haɗa sallah, wannan duk wanda ya yi ya sani cewa zai maimaita sallah, saboda ya yi babu wani dalili shar'i a kai. Wani yana iya zuwa ya fake maka da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yana haɗa sallah biduni matsarin wala rihin wala bardin wala duk dai yana iya kawo maka irin wayannan. Mu sani cewa ibadan nan da Allah subhanahu wataala ya shar'anta mana su, kowace tana da lokaci. Kenan bai halatta ka fitar da ita daga lokacinta ba sai da wani dalili shari'i, ya samu wani dalili na shari'a kafin ya fitar da ita daga wannan lokaci da Allah subhanahu wataala ya sanya. In ba haka ba, kenan mutum ya da dama duk sallolin, sawa'an akwai kunci ba kunci, mutum kawai yayi ta hada salloli. To shi yasa wannan yana da kyau mutane su faɗaka daga irin wayannan, kar mutane su, domin akwai nau'i na tala'ub biddin, akwai nau'i na wasa da addini. Haka kawai an ga hadiri a haɗa sallah, wannan wasa da addini ne. In haka haɗan kuma fa wani shago ne je ya buɗe, zai je ya buɗe shagonsa kuma ya ci gaba da zama a shagon. Wanda ya kamata a ci idan har akwai wani nau'i na kunci ɗin, ana yi ya tafi gida, saboda nau'in zai iya hana mutane fita su ma su zo shagon nashi da yake wasu abubuwa a ciki. Shi ma ƙarshe dole ne yi tsarru kawai, shi ma dole sai ya tafi gida. To gaskiya bai kamata mutane su ringa sakaci wajen haɗa sallah ba, don irin haka yana faruwa sosai, wanda ya kasance hatta wasu masallatai wani lokaci sai a ringa tsaye da sallah ma sau biyu, saboda wasu ma ba su ma san an yi, musamman wasu da suke yawan haɗa sallan azahar da la'asar. Akwai irin wayannan masallatan, kullum kawai inda aka zo sallan azahar ana ruwa ya haɗa ta da la'asar, shikenan. Sai a zo lokacin la'asar wani bai ma san an haɗa ba, a zo a sake yin wani sallah min jadid a masallacin, wanda kuma ana yi kowa zai tafi ya ci gaba da wasu al'amuransa ne. Na'am. Ok, bari ya kawo.
In dai ana ruwan, ladan zai iya kiran sallah ya ce sallu fi rihalikum.
Na'am.
Ku yi sallah a gidajenku.
Na'am.
So su wanda suke masallacin za su iya yin jami'in azahar da la'asar kenan a wannan yanayin?
A wannan, a'a, ba za su yi jam'i ba. Wato asali jam'i da malamai suke magana a kai yawanci, yanzu misali idan ka ɗauko asalin ma salloli da suke da dalili asali shari'i, dalili nassi wanda yake sarih akan jam'i, musamman mazhaban Hanafiya, su sun tafi akan babu in banda Muzdalifa da kuma Arafa. Su a wajensu ba a jam'in wata sallah sai sallan da za a yi a Muzdalifa, magariba da isha'i, da kuma azahar da la'asar. A Hanafiya ga baki ɗaya ba wata sallah da za ka haɗa su, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yi, kuma haka sahabbansa su ma suka yi. Haka a Muzdalifa ya haɗa magrib da isha, haka sahabbansa su ma duka haka suka yi. To a wajen Hanafiya babu wata sallah da za ka haɗa ta in ba wayan nan ba. To amma sai aka samu malamai suka yi bayanai sosai saboda wasu abubuwa da ake shiga wani larura wanda yake kuma idan aka ce aka samu wani yanayi na mashakka, na kunci, ba kunci na wanda kowa yake gani ba. Yanzu misali sallan magrib da isha'i sallah ne wanda yake galiban abin da yake zuwa bayan su babu wanda yake zuwa ko'ina. Amma mutum yanzu sallan azahar da la'asar, ko da ruwan ya ɗauke, wani ma zai tafi yawonsa ne, wani can zai tafi wani jan hira ne ko wajen karanta jarida da sauransu, wajen hira da jama'a. To sai ya zama da cewa menene kuncin da zai sa ya dawo? Hatta a sallar magrib da isha'i sun yi maganan duhu a ciki. To amma wayannan lokutan azahar da la'asar ina duhu da yake ciki? Kuma mu fahimci wani abu, ladani bai da ikon yin wani abu a masallaci in limami bai bashi dama ba. Shi ladani iko abin da yake da shi shine kiran sallah, shi kenan aikinsa. Amma batun a cewa mutane su yi sallah a gida aikin liman ne. In limami bai ce a yi ba, ba zai yi ba.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam umurta yake ai. Ya kasance ya faɗa wa ladanin, ya ce masa, ya ce wa mutane sallu fi rihalikum. Domin shi almu'adhdhin amlaku bil adhan. Amma abin da ya shafi sallah yanzu, ko da haɗa sallah ne jam'i, ladani bai da ikon ya ce wa liman sai ya haɗa sallah. Limamin shine idan ya ga akwai dalilin da zai sa a haɗa sallah ɗin sai ya haɗa. Saboda haka a sallan azahar da la'asar, ijtihadin malamai, abubuwan da suka kawo na dalilai na mashakka ɗin da yawansu a azahar da la'asar babu batun duhu, babu shi a lokacin azahar da la'asar. Gari da haske, rana yana nan, iyaka dai mutane suna cikin inuwa ne, amma kuma akwai haske. To amma a lokaci na dare sai aka kawo wayannan, tare da cewa ko da akwai wuta a lokacin, to ana samun duhu dai a hanyoyi haka, ko kuma ga caɓi ga sauransu, da wasu dai dalilai da suka ambata a cikin littafansu. Saboda haka yawanci masail ne ijtihadiyya, amma dai tare da cewa masail ne ijtihadiyya, kuma wani ba zai zo ya ijtihadin sa akan abin da yake bai ya fita daga wannan ijtihadi na wa'incan malaman, ya ce shi ma zai yame da addini abun wasa, ya ta haɗa sallah kawai yanda ya ga dama. Wannan bai halatta ba shar'an. Duk wanda ya irin wannan ya sake, yana da kyau ya je ya sake maimaita sallansa. Domin haka kawai mutum ba zai zo babu wani dalili na shari'a ya fitar da sallah daga lokacinta, domin shigar lokaci yana daga cikin shuruɗus sala, sharaɗi ne na sallah. To wannan sharaɗin tunda ya tabbata kenan, ba za ka fitar da shi daga lokacinsa ba sai da dalili na shari'a. Na ga samu dalili na shari'a, mutum ya haɗa sallah a halin tafiya, saboda lura da cewa as-safaru qit'atun min al-azab, akwai mashakka sosai a cikin tafiya, halin tafiya, sai mutum ya haɗa sallah azhar da la'asar a halin tafiya, ko ya haɗa magariba da isha'i a halin tafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana haɗa sallah a halin tafiya, musamman in zai yi azhar, in ya ga la'asar ya kusa sai ya haɗa su. Yana jamu taqdim, yana jamu ta'khir. Akwai jamu taqdim, akwai jamu ta'khir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi. To saboda haka duk abin da yake dalili na shari'a ya tabbatar da shi, mutum babu laifi. Amma duk wani abin da yake ya saba ma dalili na shari'a, ya zama baka da wani magabaci a kai, to ka ajiye shi. Shi yasa duk wanda ya yi abu sai ka tambaye shi, wane, wani magabaci kake da shi akan abu kaza? Sai ya ce maka gaskiya bai san wani daga cikin magabata da yi ba. Sai ka ce masa, to abin da ya fi maka sauƙi shine ka ajiye wannan fahimtar naka, domin babu wani abin da zai zama addini a yau wanda a wancan lokacin babu. Kuma duk abin da yake faruwa a yau din a ibadan su ma wancan lokacin ya faru. In ruwan sama ne, a wancan zamanin ana yi. Sai a duba to su ya suka mu'amalanci wannan yanayin idan ya zo musu. Ba wai mu mutum ya kirkiro wani dalili nashi ko wani abu nashi wanda wancan lokacin abu ne akwai shi amma kuma bai canja ba, yau ya zo ya canja shi. Yanzu misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a ringa jinkirta sallan azahar in ya zama akwai rana, akwai tsananin zafin rana. Ya faɗi illan ko yake cewa abridu bis sala fa inna shiddatal harri min fahi jahannam. Ya faɗi illan cewa wannan zafin ne, saboda zafin rana zai hana mutane samun nutsuwa. To sai yau aka zo aka samu masallaci an sa AC, ga fanka, ga komai, kenan ya nuna cewa me wannan illan ya kawu. Tunda illan ya kawu, to babu laifi a yi sallah a wannan lokacin, tunda illan dama zafin zai hana mutum samun nutsuwa a cikin sallah. Kenan yau wani ba zai zo ya ce maka kar ka ringa yin sallah ƙarfe 1, ko ya ce kar ka ringa yi ƙarfe 1 saura ko me ne, ce a lokacin akwai tsananin zafin rana. Me illan? Zafin rana ne. To yau an samu wasu abubuwa da suke wannan illan sun kawu. To saboda haka tunda illa ya riga ya kawu, wasu abubuwa sun kawar da shi, za ka yi a wannan lokacin. Domin wani zai yi zuwa ya ce kuma Ahlus sunna ga hadisai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abridu bis sala fa inna shiddatal harri min fai jahannam, amma kullun lokutan sallan ku ba ku kaiwa ƙarfe 2, ba ku kaiwa 2:30, sai ku ringa ga wannan abubuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa yake ambaton hukunci tare da illa. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum assalam.
Wato wani lokaci, ba wai kowane lokaci ba, nakan Gani idan ana ruwa ko kuma mutum yana gida ana ruwa, a cikin ikon Allah sai ka ga lokacin da za a yi sallah ruwan ya ɗauke. Majority haka yake faruwa asalin abu. Idan lokacin da za a yi sallah sai ka ga an ɗauke ruwan.
Na'am.
Eh, sai ruwan ya tsagaita.
Haka ne.
Kowa ma yawanci zai iya zuwa masallaci in dai kana kusa za ka iya zuwa.
Sosai.
Haka yake faruwa to ban san ya.
Sosai, tabbas yana yawan faruwa.
Eh?
Tabbas haka yana yawan faruwa galiban yawancin ana ruwa, lokutan sallah wani lokaci ruwan yana tsayawa ko ya ɗan tsagaita kaɗan.
In dai za a yi sallah a lokacin sa ya yi, to sai ka ga ruwan ma ya ɗage.
Eh.
Ba da yawa sosai.
Sosai.
Za ka iya zuwa, ba za ka jiƙa ma sosai ba. Haka abin yake faruwa, ban san ya.
Eh, tabbas akwai irin haka yana yawan faruwa, wanda sunnan Allah ne yawanci al'amura na abin da ya shafi irin wannan abu ne wanda suke umur ne kauniya. Allah subhanahu wataala ya kaddara ruwa zai sauka lokaci kaza, to wani lokaci sai ya zama da cewa lokacin sallah sai a ga ruwan yana ɗaukewa. Duka wannan al'amari ne na Ubangiji, sawa'an ya ɗauke ko bai ɗauke ba a irin wannan lokutan, kai dai idan kana gida ruwa ya sauka, to ba sallan jam'i a lokacin yana iya faɗuwa a kanka. Ba umarce ka cewa dole sai ka fito a cikin ruwa ka fito sallan ba, saboda me? Akwai nau'i na haraj a ciki. Yanzu wani ruwa yana taɓa shi zai kama zazzaɓi. To irin wannan musulunci abin da yake shine yana duba misali da mafasid na abubuwa na shari'a. Misali, tabbas cikin zuwanka jam'i akwai maslaha sosai na jam'i, saboda ka aikata sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma bayan nan ga falala na sallan jam'i, ga taku zuwa masallaci. To amma sai ya zama kuma akwai mafasid na abubuwan da zai kai da kai iya kan kai kanka zuwa ga halaka. La'alla ruwan nan ya jika ka zai kai ka zuwa ga mutuwa da sauransu. To irin wannan sai ka duba wannan, ka tsiratar da rayuwanka ya fi akan ka ce wai sai ka je ka nemi lada. Shi yasa mu duba Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi magana akan wanda yake wanda aka gabatar masa da abinci mai jin yunwa, da yake cewa la salata li hadarati ta'am wala wa huwa yudafi'u al akhbathan. Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan abin da ya duba shine cewa me ba wai ana son ya wato akwai abin da aka duba ne, akwai ɗaya daga ciki wajibi ne a sallah, shi kuma wancan ƙarin samun falala ne. Falalan shine me? Yin sallah a farkon lokaci. Abin da yake na wajibin na rukunin shine samun nutsuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gabatar da samun nutsuwa akan cewa kwaɗayin ya riski sallah a jam'i da kuma ya riski sallah a farkon lokaci. Wannan ya daga cikin abubuwa ne mustahabbat. Sallah a farkon mutum ya riski sallah a farkon lokaci, wannan abu ne wanda yake afdalul min afdalil a'mal. To amma kuma ya riski sallah a farkon lokaci tare da rashin tabbatar da rukuni da yake daga cikin rukunai na sallah, gwanda ya samu tabbatar da wannan rukunin na samun at-tumanina, ya samu nutsuwa a cikin sallan. Yana cikin sallah yana ta tunanin abinci, yana cikin sallan yana ta tunanin zai je bayan gida da sauransu. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me? Ka gabatar da wannan, dan saboda an samu abin da yake mustahabi da abin da yake rukuni. Saboda haka dole abin da zaka fara gabatarwa shine rukuni. To shi yasa mutane yana da kyau abu idan suka haɗu maka guda biyu, yana da kyau mutum ya ringa la'akari da abin da yake yafi zama aham, yawa abin da yafi zama muhimmanci akan wancan ɗayan. Dukkan suna da muhimmanci. Ka zo sallah a farkon lokaci ka yi a cikin jam'i yana da muhimmanci, amma kuma abin da yafi muhimmanci shine ka samu khushu'i a cikin sallah. Sallah in babu khushu'i ladanta zai ragu sosai. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa hafizu ala salawat wa salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Na'am. Wa alaikum assalam.
Malam, dangane da dai haɗa sallar nan, bayanin da kai ɗazun nan.
Eh.
Idan mutum yanzu ya kawo wancan a matsayin hujja ƙwaya mutum zai ya cewa manzo Allah ya haɗa sallah biyu ne matsayin wala ya ce shi ga hujja kamar a fahimtarsa.
Wanne kenan? Mm.
Ya mutum zai yi ainihin ƙalubalantar
Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci ana iya samun a shari'a yana aikata wasu abubuwa, wani lokaci da samu ahyanan misali yayi, kenan ba shine ɗabi'arsa ba. Yawa, ahyanan wa ahyanan ana samun irin wannan. Allah ya taimake mu. Lura da lokaci ya wannan, insha Allah za mu dakata. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk.